Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake duba irin hali da ma'aurata suke shiga tare da samar da mafita ko kuma wato hanyoyin da za a warware matsaloli ko kuma yanayi na ma'aurata yadda za su jiyar da kansu daɗi, musamman a wannan lokaci. Sannan kuma shirin yakan duba yadda ma'auratan za su ɗauki hanyar da wato za su kauce wa dukkanin ɓacin rai ko kuma saɓani wanda yake zuwa yau da kullum, saɓanin ko kuma maimakon yadda ake samun wato rashin fahimta a tsakanin ma'auratan, wanda hakan yake yin silar yawan mutuwar aure a wannan lokaci. Kamar yadda muka gabatar da wannan shiri a makon da ya gabata, har muka alƙawarta muku cewar a wannan makon za mu duba mu ga haƙuri, haƙuri, haƙuri da ake faɗa cewar a dinga haƙuri ko kuma sai an yi haƙuri, wanda ake yawan faɗa wa ma'aurata. Shin menene wannan haƙuri? A kuma ina ake yin wannan haƙuri? Don me ake yin sa? Sannan kuma me yasa ake cewa a yi haƙuri? A wannan lokaci, kamar yadda muka saba, muna tare da Malama Khadija Bilyaminu, kuma za ta fara sallama a gare ku sai mu shiga cikin shirin. Malama Khadija, barkanki da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Yau jama'a, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Da yawa za ki ji, musamman a ƙasar Hausa, za ki ji ana cewa sai dai ki yi haƙuri, sai dai ki yi haƙuri, sai dai ki yi haƙuri, sai mace ta rushe da kuka. Ko kuma a ce sai dai ka yi haƙuri, mata sai haƙuri.
Mata sai haƙuri.
Matan su ce wa matan maza sai haƙuri, su ma mazan su ce wa maza mata sai haƙuri. Za mu kalla, mu duba, mu taje, mu tsefe, mu ga shi wannan haƙuri da ake cewa za a yi shi, menene wannan haƙuri, kuma a ina ake yin sa, kuma me yasa ake yin shi? Domin ana faɗar cewa sai an yi haƙuri, amma ba a fayyace musu akan me za a yi wannan haƙurin.
Ba a gaya mana dalilin yin haƙurin.
So masu kallo za su so su ji menene shi wannan haƙurin, kuma a ina ake yin sa?
To jama'a, assalamu alaikum. To a koda yaushe duk lokacin da aka zo maganar zamantakewa, ka kawo maganar haƙuri a ciki.
Mm. Mm.
Ba a gaya mutum menene shi haƙurin kuma a wane lokaci ake yin sa.
Mm.
Dalili, ko da an gaya masa sai ringa ba zai ma gane ba saboda bai zo kan abun ba.
Mm.
A lokacin da abin ya riske shi, a lokacin zai san menene haƙurin.
Mm. Mm.
Kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam yana da wasu halayya.
Na'am. Mm.
Wani zaka samu akwai halayya dama a tattare da ɗan adam, akwai ɗabi'a, akwai kuma halitta.
Mm. Mm.
To wannan abubuwa guda uku dole zaka samu ɗan adam da shi.
Na'am.
Wani zaka samu ya maka, wani zaka samu bai maka ba a ciki. Ba zai taɓa yiwuwa ka same shi yanda kake so ba 100% ba.
Mm. Mm.
Dole a ciki sai ka samu wanda ya maka, wanda kuma bai maka ba.
Na'am.
Amma wannan abubuwa guda uku a ciki, idan har mutum ya zauna ya fuskance su tsakanin macen ko mijin, za ka ga an samu daidaituwa a tsakaninsu.
Mm. Na'am. To, bari mu fara ɗaukar halayya. Halayya duk da kasancewar wato akan iya fahimtar wata, amma ana iya haƙuri da wata. Shin mece ce ma halayya a zamantakewar aure kafin a yi da kuma bayan an yi?
Gaskiya ne. Ita kanta halayyar da ake magana ta ɗan adam a tattare da shi, dole ba zai kasance ba za ka iya ganewa halayyar mutum ba.
Mm. Mm.
Akwai halayyar da ba gaba ɗaya ba, akwai halayyar da dole za ka samu mutum dama ka san shi da ita.
Gaba ɗaya. Mm. Na'am.
Amma fa ba za ta fito gaba ɗaya ba, dole sai lokacin da zama ya yi zama za ka fara ganewa halayyar mutum.
Mm.
Saboda wani lokacin za ka samu mutum kai a lokacin da ka san shi, musamman ka ga ba a shiga zamantakewa ta aure ba.
Ba ka zama da shi kowane lokaci kuna tare.
Eh, ba a zama kowane lokaci, kuma lokacin da ake marmarin juna ake.
Mm.
Yau an ga juna, gobe ba a gani ba, sai zuwa tsawon wani lokaci za a ga juna.
Mm.
To shi yasa ba za ka taɓa ganewa halayyarsa gaba ɗaya ba. Kai kawai idan aka gaya maka halayyarsa za ka ce eh to ka san halayyarsa ta fili, za ka zayyano wacce ka santa mai kyau. Ba za ka taɓa iya ganewa wata halayya da yake da ita ba sai lokacin da zaman ya kai zama.
Mm. Na'am.
To ita kanta halayyar, idan har mutum ya tsaya ya nutsu lokacin da kuka kai munzalin da zai kasance yau kun zama ma'aurata, Idan har mace ta tsaya ta karanci halayyar mu namiji, shi ma namiji ya tsaya ya karanci halayyar mace, to gaskiya za su zauna lafiya.
Mm. Mm.
Saboda ita halayyar kanta ba za ka taɓa iya gane mata ba sai an zo zama.
Mm.
Lokacin da zama ya zo zama, yau da gobe an riga an zama ɗaya, ba damar a yi wa juna ƙarya. A wannan lokacin za ki iya ganewa menene halayyarsa.
Mm.
Da wataƙila da kafin ku shiga daga ciki za ki iya saninsa, dama kin san shi, shi ɗan soyayya ne, shi ɗan mai haƙuri ne, baki san shi da faɗa ba.
Eh. Eh.
Yau kawai irin an yi aure wata ɗaya, biyu, uku, kawai wata rana sai kika ji shi ya faɗa. Wataƙila ya shigo ya ga gida da datti ya hau faɗa, kawai sai ki ji gaba ɗaya to ai ya canza miki. Ke dai dama baki san shi da wannan halayyar ba, to kuma yau kin ji yana miki faɗa, to da baki iya ganewa halayyar nan ba saboda zaman bai kai zama ba.
Mm.
Amma yanzu da zaman ya kai zama za ki ta ganin wasu abubuwa suna canzawa.
Mm. Mm.
To duk lokacin da kuma haƙuri, wannan shine fa haƙurin.
Mm.
Duk lokacin da aka fara samun matsaltsalu na zamantakewa aure, to a lokacin za ki fara ganin a'a, to da ban san shi da kaza ba, yau na san shi da kaza.
Mm.
Kaga kuwa dole wannan shine matakin da ya kamata in yi haƙurin. Wannan shine haƙurin da ake ta gaya mun, ake ta gaya mun, bana gane masa, sai yanzu da na shigo cikin shi sannan na fara gane shi.
Mm. To, akwai wata halayyar ma kuma da akan iya samun mutum da ita, wadda wasu za ki iya tunani za su iya samun miji ko kuma in sun aure shi su tunanin za su iya sauya shi ko kuma a'a su aure shi ma ba su san yana da irin wannan ɗabi'ar ba.
Mm. Mm.
Misali, za ki ga akwai waɗanda za ki ga ko sun yi auren sai su samu mijin yana da wata halayya ko yana shaye-shaye ko waɗansu abubuwa makamancin irin wannan, sai a yi auren da tunanin za a iya sauya.
Mm. Gaskiya ne, zai iya canzawa.
Wani auren kuma sai ki ga an yi shi bata ma san ƙila yana yi ba sai bayan an yi auren.
Mm, sai daga baya.
To shi kuma fa?
Eh, za ka samu mace wata dama wataƙila akwai matar da na gani, ita mijinta gaskiya lokacin baya shaye-shaye.
Mm.
Lokacin da ya aure ta irin yana shan sigari, taba suke ce sigari ne ko?
Mm. Mm. Mm.
Yauwa. To yana shan sigari, bayan sun yi aure kawai sai ya zo kuma ya fara shaye-shaye.
Mm.
Da ya zo ya fara shaye-shaye, a haka dai suke ta rayuwa, suna ta rayuwa, amma gaskiya matar tashi tana da haƙuri.
Mm.
Sanadin tana da haƙuri, idan ya zo ya yi make-maken shaye-shayensa zai zo ya ta hauta da faɗa, ya hauta da faɗa. Amma da yake tana da haƙuri ba ta biye masa, kawai sai dai ta bashi haƙuri ta shige ɗaki.
Mm.
Amma kuma abin da yake ban mamaki, da baya fa shaye-shayen shi.
Eh.
Daga baya bayan an yi aure yake shaye-shayen saboda ya ɗora kansa tension da sauransu, amma kuma ina ga da rashin ma haƙuri da rashin godiyar Allah na yau da gobe sai ya ga ga nauyi ya same shi da sauransu, kuma shine sai yake sa wa kanshi damuwa.
Mm.
Wani kuma zaka iya samu yana da baya shaye-shayen sai bayan an yi auren yake yi, wani kuma dama yana yi, bayan an yi auren zaka ga matar yau da gobe. Ai akwai halayya da dama tana canzawa, wata bata canzawa. Kamar ɗabi'a ce, ɗabi'a kuma dama ita ce wacce take da matuƙar wahala, bata cika canzuwa ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma ita halayya kana iya canza mutum yau da gobe, yau da gobe. Yanzu kin samu namiji yau yana shaye-shaye kafin ki aure shi.
Mm.
Kin aure shi, yau da gobe idan kika ƙara mai tension, ci gaba zai yi, wataƙila ma ya ninka sama da yanda yake yi a lokacin da kika same shi.
Mm.
Amma idan yau da gobe kina mai biyayya, kina kwantar mai da hankali, kina nuna mai soyayya, yau da gobe kuma kina nuna mai idan shaye-shayen shi ya kai yanda kika yi tunani, yau kina ƙoƙarin rage mai damuwa, kina cire mai damuwa, ke ma kina ƙoƙarin ɗebe mai kewa da sauransu.
Mm. Mm.
Yawan kulawar da kike ba shi za ta iya yiwuwa Allah ya taimake shi a irin wannan yanayin soyayyar da ya ga kina masa, zai yi ƙoƙari ka ga yau da gobe ya fara ragewa. To duk mutumin da ya fara ragewa, da yana yi kullum, ya zo ya rage a sati sau ɗaya, kaga ko wani satin ma ba zai yi ba. A haka zai tafi wani yauwa, da haka da haka zaka ga har mutum ma ya haƙura gaba ɗaya.
Zai iya haƙura da shi. Mm. To masu kallon mu, kada ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo. Muna tattauna da Malama Khadija Bilyaminu a inda muke tattaunawa tare da duba shin wannan haƙuri da ake cewa ma'aurata sai sun yi haƙuri, namiji yi haƙuri, macen ma ta yi haƙuri, kowa idan ya zo a ba da haƙuri, akan me ake yin wannan haƙuri. Muna tattaunawa akan wannan, za mu karɓi saƙo, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma Shirin rabin ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwan muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin sirrin ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin ku matso mu tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin ciki da gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin rayuwar masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku wasiƙar mikiya a ranakun Laraba.
So daga zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin ɗan kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, za ki ga irin waɗansu lokutan matsalar akan wato takan faru kafin ma neman auren, sai bayan auren kuma sai halayya ta gaskiya ta bayyana, wanda har yake kai ga auren ma ya mutu a irin wannan lokuta.
Tun kafin aure.
To, shi kuma irin wannan me ya kamata a yi a kai?
A duk lokacin da ya kasance za ka samu namiji ko mace lokacin da aka fara neman aure, shi yasa dama ake maganar yin aure. Kowa ya bayyana gaskiya. Ƙarya fa kar ta shiga cikin magana, kar ta shigo cikin maganar aure. In dai har ba za ka zauna ka zayyana gaskiyarka ba, to za a samu matsala bayan zamantakewa ta aure. Shi yasa da yawa za ka ga ma'aurata lokacin da ake neman aure ka zo ka yi mata ƙarya, ba ka tsaya ka fito da, ka tsaya kawai ka fito da halayyarka ta gaskiya gaba ɗaya duk ka lulluɓe ta, ita ma kuma ta fito da halayya ta gaskiya. Ba ta tsaya irin ta nuna maka ba ma a zaman tunda shi dama zan ce ai na lokaci lokaci ne, ba a zama, ba dogon zama a ciki bare a iya gane halayya gaba ɗaya ta juna.
Mm.
Dole sai lokacin da aka je ɗakin gidan aure a lokacin za ka yi ta ganin matsaltsalu na faruwa. In aka zo magana haƙuri, ke kawai an ce miki a gidanku ki je ki yi haƙuri, ki je ki yi haƙuri. To lokacin da kika zo ɗakin miji kawai sai kika fara ganin matsaltsalu suna ta faruwa, suna ta faruwa da ke.
Musamman abubuwan da aka saba lokacin tana gida.
Eh, lokacin yauwa tana gida ya gaskiya ne, wataƙila kam ya saba a gidansu yana ba ta kuɗi da sauransu, yana nuna mata kulawa, soyayya, wayan nan text ɗin nan ka san mata, ka zo kana yi mata text a rana ka wuni kana yi mata message tana jin daɗi.
Ƙila ya saba sakin hannu. Eh. Mm. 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 Eh. Eh.
Nan kuwa an zo an yi aure, eh.
Amma an yi auren ƙila ai wata ma bai ce mata "I love you" ba.
Wataƙila ma ita take bibiyarsa in ma yana nan ko baya nan tana bibiyarsa tana tura mai tasa-tasai ta ga babu reply, kaga an samu matsala.
Mm.
A nan za ta fara ganin komai ya canza.
Mm.
To kaga a nan bayyanar haƙurin inda ta kamata haƙuri ta fito.
Wato zahirin halayyar ta fito kenan.
Halayyar ta fito a nan tunda a lokacin da kika fara ganin mijinki ya fara canzawa da sauransu da sauransu, aiki a nan kika tabbatar shine haƙurin. Nan ne inda za ki yi haƙuri duk lokacin da kika ga matsala aure ta fara zuwa, matsaloli sun fara shigowa a cikin zamantakewa ta aure, to a nan fa haƙurin yake.
Mm.
Shi yasa za a yi ta cewa mace ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kai kuma namiji sai ya ce maka ka yi haƙuri mata ne, ka san mata ne rauni ne da su.
Mm.
To ba ka sanin haƙurin sai ka zo ka zauna da su za ka ga halayyar da ka santa a waje ba ita ce ka zo ka santa a cikin gida ba. Wataƙila ma wata ɓoye maka tai, kai ma kuma zuwa kai wataƙila ka ɓoye mata. Baka fito mata da halayyar ka fili ba, ta gama sanin halayyar ka ta san ta yanda za ta bi da kai. Kai ma kuma bata fito maka da halayyar ta gaba ɗaya ba, sai da ka zo sai ka ga abu ya canza.
Mm. Mm.
Da wataƙila ka santa ko da yaushe tana cikin tsafta. Nan kuma ta zo gidanka za ka ga tsaftar dai ya dai, da dai ko da yaushe ka ganta fes, yau kuma yanzu ka ganta fes anjima ka ganta, to abubuwa sai ka ga sun fara canzawa. To a nan haƙurin yake.
Mm. Mm.
A nan ne za a yi ta haƙuri da juna.
Mm. To, Irin wannan za ki ga mafi yawan lokuta in aka samu irin haka sai ki ga har an gaji ana ƙoƙarin a kai ga mutuwar auren ma ki ga yana ƙoƙarin mutuwa.
Mutuwar aure.
Saboda musamman ya saba kyautata mata, yana nuna kamar komai ba komai ba ne. So bayan aure kuma sai ta fahimci kamar dama can kawai kamar fa takure kansa ma yake yi irin wannan. Ya kamata a ce irin wannan ya yi dalilin mutuwar auren ko kuma za a dai yi haƙuri har ta fahimce shi sannan a ci gaba da rayuwa a haka.
Gaskiya ne, ai duk lokacin da ka fara tsintan matsala a cikin aure, ita zamantakewa ta aure ai ka sani ba irin zamantakewa ce ta gidan iyayenka ba.
Mm.
Ibada ka zo yi.
Mm.
Don haka ba za ka taɓa ganin komai ya tafi maka daidai yanda kake so ba.
Mm.
Wataƙila ke kina tunanin za ki zo ki samu mijinki a haka, yanda kike tunanin za ki zo ki samu mijinki, kawai ki zo ki gani irin ya sakar miki gida komai. Sai ki zo sai kika zo sai kika ga abun ba haka yake ba. To sai ki yi haƙuri.
Ƙila shinkafa ma sai an auna a ba ta ko.
Allah dai ya rufa asiri. To gaskiya sai dai ki yi haƙuri a duk lokacin da kika zo kika tsinci kanki a gidan aure.
Mm. Mm.
Dama shi zamantakewa ta aure gaskiya duk lokacin da zaman aure yake, kamar yadda ake cewa a yi haƙuri, akwai tausayi a cikin zamantakewa ta aure.
Na'am.
Saboda idan ka duk lokacin da ka samu ma'aurata suna tausayin junansu, to za ka rinƙa samun daidaituwar abubuwa da dama a tsakaninsu, yana zuwan musu da sauƙi. Duk lokacin da tausayi ya shiga tsakani, ita dama kalmar tausayi ai za ka ji wata kalma ce take ratsa zuciya.
Mm.
To idan tausayi ya shiga ciki za ka ga haƙuri. Ya wannan mai sauƙi ne shi ma a cikin zamantakewa ta aure. Ai duk inda aka samu dama haƙuri za a sami tausayi a ciki.
Mm.
Dole abu biyun nan a cuɗanye suke a guri ɗaya.
Mm.
To a duk lokacin da waɗannan matsaltsalin suka kasance a cikin zamantakewa, ba ma ta aure ba, duk kowace zamantakewa ana samun waɗannan abubuwa. To dole za ka yi haƙuri. Rayuwa ba za ka taɓa samun ta yanda kake tunani ba. Shi yasa duk lokacin da ka san za ka je ka yi zamantakewa ta aure, ki tsarkake zuciyarka. Za ka yi aure bisa sunna ne, sannan kuma ibada. Kai namiji kuma ka sa a ranka dama za ka yi aure ne cika umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita ma kuma mace ta sa a ranta ibada za ta je. Ba wai ta tafi ba ne irin ta ji daɗi ta huta ta, a'a ba haka zamantakewa ta aure ba.
Mm. Ba haka ya kamata su ɗauka ba tun a farko.
Eh, ana fatan dai ta hutan tunda mai tana tare duk lokacin da ka sa a ranka ai za ka zauna da masoyinka.
Mm.
To dama ka gama tsarkake zuciyarka, kai kawai ka zo ne ibada, ba wai wani cika buri a na rayuwa da sauransu ba.
Mm.
Amma duk lokacin da ka janye wasu abubuwa na rayuwa, kai tunanin kawai ka tafi za ka yi aure ne ibada, za ka riƙe wanda kake so da amana, ku zauna lafiya, to in Allah ya yarda komai zai zo maka da sauƙi. Kar wata matsala ta shigo wai ka samu mijinka da wata ɗabi'a ko kai ka same ta da wata ɗabi'a, lokaci guda ka same ta da wata halayya wadda bata maka ba.
Mm.
Nema ake a gyara, sasanci ake nema a gyara duk wata hanya da ka san, eh, a fahimci juna.
Mm. A fahimta sai a san hanyar da za a bi a tafiyar da.
Duk wata hanya da aka san za a yi ƙoƙari a sasanta juna sai a bi.
Mm.
Idan kana ganin za ka zauna da matarka ne, a'a ba wani abu ba ne ai. Zauna da mata ba aka ce gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba.
Sauke mu raba ba.
Duk lokacin da ka samu mace da wata halayya ko mijinki ne kika samu da wata halayya wadda bata miki ba, dama tun kafin rayuwar auren ku ta yi nisa, a'a zauna. Wane kana mun kaza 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 kuma bana jin daɗi.
Mm.
Shi ma idan shi ne ya samu macen a cikin wannan yanayin, a'a ka zauna da matarka ba wani abu ba ne, wance ki gyara kaza, ki gyara kaza, ki gyara kaza.
Mm.
Kin ga da kina da halayya kaza, halayyarki kaza tana burge ni. Amma rashin zama a fuskanci juna a gaya wa juna matsaloli su ne suke kawo ƙara ɓatar
Mm. Mutuwar auren zamantakewar.
yauwa kawo matsala a cikin zamantakewa ta auren gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Amma idan har ma'aurata za su zauna su yi haƙuri da junansu, tausayi ya shiga ciki da sauransu, za ka ga komai nasu ya daidaitu.
Mm.
Abubuwan suna zuwan musu da sauƙi tunda kowa zai zauna ya gaya wa kowa damuwarsa. To wannan shi ne.
To, muna godiya sosai Malama Khadija Bilyaminu a cikin wannan shiri na zamantakewar ma'aurata, wanda a wannan lokaci za mu ja linzamin shirin zuwa mako mai zuwa. Wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Malama Khadija Bilyaminu kenan wadda muka tattauna da ita a cikin wannan shiri, kuma muka wato duba batu na haƙuri, haƙuri da ake cewa ma'aurata su yi, musamman ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. A madadin wanda ya sada mu da ku, Yahaya Balafage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata. Bisalam.
Mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mata akwai shafin.